Littafin Kyautar Budurci kashi na huɗu. Haka ya Khalid da Zainab suka ci gaba da faman zuba soyayyansu yadda ya kamata, saboda ya Khalid yana ta faman jin ɗumin jikin Zainab ne, shi ya saka bai bar ta ta zauna a gefe ba, take zaune a kan cinyansa yake ba ta abinci. Ita kuma ba ƙaramin daɗi take ji saboda yadda yake yi mata ba, saboda har ga Allah ba ta so a ce ta bar jikinsa, saboda duba da yadda yake ta faman ƙara manna ta a jikinsa. Tana jin ɗumin jikinsa, tana jin daɗi sosai a ranta, har ba ta so su rabu, amma saboda kada asiri ya tonu ya kamata a ce sun rabu yanzu, kowa ya tafi gida saboda kada ido ya zo kansu. Amma kafin nan ya Khalid ya ce, "Zainab, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa. Yanzu idan muka rabu sai kuma zuwa yaushe za mu ƙara haɗuwa?" Zainab ta ce, "To ya Khalid, ai kai ya kamata a ce ka tsara mana komai, saboda ka kai ne namiji, sannan kuma idan kana da buƙatar mu haɗu, kaga za ka iya kira na a waya, sannan ka zo da mota, kaga sai mu san yadda za a yi mu dinga tsara yadda za a yi mu dinga haɗuwa." Ya ce, "Eh to kuma kima kin ce wani abu fa." Ta ce, "Haka za a yi ya Khalid, kaga ko da a school nake, kaga za ka iya zuwa, in ma a gida ne za ka zo. To kaga duk yadda za mu tsara da yadda za mu na fita muna ɗan morewan mu, kaga duka kai ne za ka dinga tsara mana komai da komai." Ya Khalid ya ce, "Gaskiya kin yi tunani, haka ne. To shikenan, to yanzu da mu wuce ba?" Ta ce, "Za mu wuce." Ya Khalid wani kallon ƙurilla yake mata. Ta ce, "Ya Khalid, ni fa ban gane wannan kallon ba." Ya ce, "To ai ke ne, tun ɗazun mun gama wanka mun zo muna cin abinci, madadin ki sa kaya mai rufe tsiraici, kin zo kin saka wannan kaya shara-shara, kalla fa wannan kayan ɗin." Yana gwada mata wani ɗan ƙaramin riga da ta saka wanda shi da babu duka ɗaya, sannan kuma bata ma sa wani kaya a jikinta ba. Kayan da ke jikinta shine ɗan ƙaramin wando ne mai suna kafi fanti. Ya ce, Wannan kayan ɗin ai da shi da babu duka ɗaya ne. Ba shi ne na ji ana cewa wai kafi fanti ba?" Ta ce, "Ya Khalid, kai ya Khalid, ya Khalid, ina ka san sunan wannan wandon ɗin?" Ya ce, "A'a ba, Allah na tuba Zainab, abin duniya kuma zai ɓuya ne?" Ta ce, "To shikenan." Ya Khalid ɗaura hannunsa ya yi a kan cinyanta. Ta ce, "Ya Khalid, ya dai?" Ya ce, "A babu, kawai dai na ga cinyan ɗin ya burge ni ne, ce bari ɗan ɗaura hannuna a kansa." Ta ce, "Kai ya Khalid, kai ba." Ya ce, "A ba haka ba ne, laifin waye? Waye ya buɗe cinyansa har na gani na ji sha'awansa? Ke ce. Inda ce kin buɗe cinyanki zan dan inda ce kin kula cinyanki, ina ma zan gani? Ai ba zan gani ba. To amma kin buɗe cinyanki kuma kin san ni ba makaho ba ne, idona yana gane mai kyau da kuma mara kyau. To kin gani?" Ƙara ɗaura hannunsa ya akan ɗaya cinyar nata, yana da faman ƙara shafa mata cinyar da ta ce, "Ya Khalid, sha'awa na tashi wallahi ya Khalid." Ya ce, "Ke, ba na son in yayi." Ta ce, "Wallahi ya Khalid, sha'awa na tashi yake." Ya ce, "Wallahi ni ma, kawai dai shiru nai, amma ni ma nan sha'awa na tashi yake wallahi. In kin ji tsikan jikin da yake wani tashi yake wani zir hakan nan." Ta ce, "To shikenan ya Khalid, yanzu hannunka, ka cire hannunka, bari in kulle cinyar nawa tunda ƙorafi yayi yawa." Ya Khalid ya ce, "Ba haka ba ne, ke kin shina, ai in ba don ba me a ciki?" Ta ce, "In ba don ba don ba me?" Ya ce, "Na ji, shikenan." Ya Khalid ɗan ƙara jawo ta ya ƙara matse ta a jikinsa. Abincin ya tura da hannunsa ya koma gefe, ya ƙara jawo ta jikinsa ya matse ta, yana jin daddaɗan ƙamshin da yake jikinta, ita ma hakan take jin ƙamshin da yake jikinsa, suna jin bugun zuciyar junansu. Zainab ta ce, "Ya Khalid, wallahi ba na so in rabu da jikinka." Ya Khalid shi ma ya ce, "Wallahi abin da yake raina kenan, ba na so mu rabu da jikin juna, saboda ina jin ki a jikina, ina jin ki a raina, ina ji kamar na tsaga ƙirjina in sa ki a ciki, ki mule na rufe ki, ya zama na kawai duk duniya ni kaɗai kawai nake kallon ki." Ta ce, "Wallahi ya Khalid, inda hakan zai yiwu."
Da na baka dama ka yi haka, saboda wallahi ya Khalid ina so a koda yaushe in kasance da kai. Ina so a koda yaushe in dinga jin ɗumin jikinka ya Khalid. Ce kar ki damu, insha Allah da mu mallaki junanmu, kin ji? Ki daina sa damuwa a ranki, ni farin cikin ki ne, sannan kuma ke ma farin ciki na ne. Babu wanda ya isa ya raba mu in Allah ya yarda. Ta ce to shikenan ya Khalid, tun da kai ka faɗa haka, in Allah ya yarda ba wanda ya isa ya raba mu duk duniyan nan. Haka ya Khalid ya kai kallonsa kan ƙirjinta da ya taso yake masa dangwaliyo. Ya ce kin gani ko? Kalla riganki nan fa, riga shara-shara kika saka. Shi ma da babu wallahi duka ɗaya ne, Allah ba maraba, maraban bai da yawa. Kawai dai yanzu in mutum ya kai hannunsa zai taɓa wannan rigar ne shara-shara, ba zai taɓa direct dukiyan fulanin ki ba. Shi kuma inda a ce ba saka ba, ina kai hannuna shi ma haka ne. Ya ce to amma da Allah haɗan taɓa kaɗan kafin mu gama, tunda kin ga yanzu dai baki da niyan tashi. Ta ce ya Khalid, wa ya gaya maka? Ya ce a'a, ɗan kaɗan kawai zan taɓa wallahi. Ta ce to shikenan na ji. Zura hannunsa yake ta ƙasan wannan ɗan sharsharar rigar ɗin. A hankali yake zura hannunsa ta ƙasan wannan ɗan sharsharar rigar ɗin. Ita kuma Zainab me kuwa za ta yi banda wani limshe ido take, tana da faman wani limshe ido. Shi kuma duba da ya ga tana da buƙatan abin da yake mata, tana so, tunda tana wani limshe ido tana ta wani ƙara banƙaro masa ƙirjinta. Shi kuma haka yake sa hannunsa har hannunsa ya cimma dukiyan fulaninta, ya ɗan fara ɗan matsa mata kan ɗan nonuwanta nan, yana ɗan murzawa, tana ta faman ƙara manne shi, tana ta ƙara manne idanuwanta. Shi kuma da ya kula tana da buƙatan hakan ɗin, ƙara murza mata kan nonuwanta yake yi, tana ta faman ƙara buɗe ido. Ha ha, ya Kale, ya Kale. Shi kuma ƙara murza mata kan nonuwanta nan yake yi, ya sa hannunsa a ɗayan kan nonon nata ma yana ƙara ɗan murza mata, yana ɗan ƙara murza mata. Ha, ya Kale. Ha ha. Kale ya ce menene? Ta ce wallahi ya Kale daɗi, daɗi wallahi ya Kale, gaba ɗaya jikina ya mutu, jikina ya yi sanyi. Ha, ya Kale. Ai Khalid kawai zare wannan ɗan sharsharar rigan ya yi, ya yadda shi, ya cire mata wannan ɗan abun da ya tare mata dukiyan fulanin nata. Ƙara kallon dukiyan fulanin ta yi a karo na biyu kamar dai ɗazu. Wani zar ya ji haba, ai hannunsa ya kai duka biyu gaba ɗaya kan dukiyan fulanin ta. Ya ci gaba da faman matsa mata, yana matsa mata laushi hannunsa, laushi ga daɗi da yake ji a hannunsa. Ha ha, ya Kale, ha, ya Kale. Ai da ya ga matsan ma ba zai yi ba, kawai sai ya ɗauki bakinsa ya sa a cikin ɗayan dukiyan fulaninta, ɗaya kuma yana matsawa, yana matsawa, yana matsawa fa, ɗayan hannunsa kuma yana ta faman ƙoƙarin cire mata wannan ɗan ƙaramin kafi fantinta nan. Ha ha, bata ankara ma da abin da yake mata ba, bata lura ba, saboda gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, ya sa ta a wani sabon duniya wanda ya fi na ɗazu, ya sa ta a wani duniyan romantic, ya sa ta a wani duniyan jin daɗi, ya sa ta a wani yanayi, wani salo yake mata wanda gaba ɗaya ta rikice, ta zuzuce, ta fita a hayyacinta, ta ma rasa ma ta ina za ta fara mishi magana ne, saboda yadda gaba ɗaya ya sa mata kasala a jikinta, ji da take kamar wani ba a jikinta ba. Haka ya ci gaba da faman cire mata wannan kafi fantin, sai da ya samu ya zare shi gaba ɗaya. Daga bisani ya zamana babu komai a jikinta, kuma shi ma haka zalika babu komai a jikinsu. Daga bisani ya ce ya dai? Ta ce wallahi ya Kale, jikina ne gaba ɗaya ya mutu wallahi, ni na rasa ma me zan ce maka. Ya ce to kin ga dai halin da muka ƙara shiga a karo na biyu, Da mun so a ce mun tafi gida, to amma kuma kin ga yanayin sha'awar mu ya fi ƙarfin mu. Gaskiya inda kin samu ne ya kamata mu ɗan ƙara yin abun nan ko da babu yawa ne. Ta ce to ai ya Khalid, wannan duk yana daga gare ka. Ni fa ya Khalid kaina gaba ɗaya naka ne, mallakin ka ne. Duk abin da kake da buƙata da ni wallahi ya Khalid kai kawai. Ya ce Allah. Ta ce wallahi ko ya Khalid, me a ciki? Ya ce a to shikenan, babu komai. Dama already wutsiyansa ko in ce sandan girmansa a waje yake. Banƙare ta yayi ya ce to bari miki irin na manya. Ta ce me kuma irin na manya? Ya ce a ina nufin mana gwatso mana filla filla ko in ce gwatso dalla dalla. Ta ce to shi kuma ya yake? Ya ce baki shina ba. Ta ce wallahi ban shina ba, sai dai in ka min tun da ka ce za ka yi min. Ya ce to shikenan, bari ki gani. Wani ware ta yayi ya sunkuyo ya sunkuyo ya mata rumfa, ya ɗauki sandan girmansa ya kaɗa ya kaɗa ya zura mata a ƙasanta. Sai ya zare, sai ya zura mata. Sai ya zare, ya ƙara zura mata. Sai ya zare, sai ya ƙara zura mata. Sai ya zare. Ta ce wannan shine irin na manya? Ta ce, ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce ai ko wallahi shi ma akwai daɗi fa. Ya ce Allah. Ta ce wallahi akwai daɗi. Ta ce kaga in ka zura mini in na ji shi ya kawo min har maƙogwaro na sai ka zare. Ya ƙara ka mayar. Haba ai wallahi ya Khalid wannan akwai daɗi. Kawai dai daɗin na yankewa ne, amma inda ba naka ba kan ai shi ma akwai daɗi. Ya ce to yanzu kuma bari miki irin namu kuma na matasa. Ta ce a shi kan ai na shina. Ya ce to bari miki da irin shi. Ai ƙara rinkufowa yayi da ya zura mata wutsiyan nan ya manna ƙasanta da ƙasan shi. Ah, ya Khalid. Ya Khalid daɗi. Ayya, ya Khalid. Ya Khalid. Abun da kenan Zainab take faɗa, shi kuma ƙara manna ƙasansa yake da nata, saboda already sandan girmansa ya shiga ƙasan Zainab. Sannan ga nan ɗan dabinonta nan sai wani mai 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 yake. Shi kuma ya Khalid haba ai gwatso gwatso ko ya fara mata pa pa pa. Ita kuma haba ya sambatu, ya Khalid, ya Khalid ni naka ne, ya Khalid ka ci da kyau, ya Khalid ni mallakin ka ne, ya Khalid kaza. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Ina gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa mata, matan aure, akwai maganin sanyi, maganin sanyi wanda za ki aiki da shi ke da mijinki, ke da mijinki, wanda za ki sha shi ma zai sha, saboda dawo da sha'awan da ya ƙaurace muku. Saboda in ya zamana gaban mace akwai sanyi wanda ya kama ta, to fa dai zamana fa sha'awanki babu, saboda gabanki zai bushe, zai tsatstsage, zai daddare. Sannan kuma idan mijinki ya zo yana mu'amalan aure da ke, wato da zaran ya sa miki sandan girmansa, da ki dinga jin zafi hakan nan, kuma shi ma ba zai ji daɗi ba saboda baki da ruwa, wajen na ciwo, wajen na bushe, da ki ji yana jakal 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 jakal, inda ruwa kenan fa. Daga nan kuma da ki ji wani daɗi ne kawai ya mamaye ki. Amma muddin aka ce babu wannan ruwan ɗin, sanyi ya kama ki, to fa ke kina jin zafi, sannan kuma shi ma kan ɗan kaciyansa shi ma yana masa zafi. Saboda me? Saboda kina da matsala na sanyi, kuma shi ma haka. Amma muddin kuka yi amfani da maganin nan na sanyi, to wallahi shi kenan za ku gode ma ɗan Bello, za ku gode ma Allah, za ku gode ma ɗan Bello.
Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello. Na gode.